Kamar yadda Malam Sha'ibu ya faɗa, harka ce wadda aka santa a jihar Yobe, musamman a garin Nguru. Yau kamar shekaru 55 da suka fice, Jami'ar Azhar ta yi tantancewa cewa a Afirka wani mutum ne ya fi bawa ilimin hadisi gudunmawa domin ta karrama shi. Da aka tantance, aka tantance, aka ce in dai harkar ilimin hadisi da sauran ilimi ake buƙata, dole sai an a Afirka dole sai an je Yobe. Da aka zo Yobe, aka zo garin Nguru, aka zaɓi Shehu Gibrima, aka bashi wannan lambar yabo. Mai girma, a nan Nguru, albarkacin iyaye da kakanni, an ce duk wanda yake so ya haddace Alkur'ani sai ya zo garin nan. Albarkacin iyaye da kakanni, duk wanda yake so ya haddace Qur'ani sai ya je Gaidam. Matattarar ilimi a Afirka gaba ɗaya a lokacin shine birnin Gazargamu a jihar Yobe. Yau menene ya faru? Ake cewa idan an yi jarrabawar WAEC, an yi jarrabawar NECO, mu ba ma samun irin lambar yabon da ya kamata mu samu. Haka ya faru a dalilin wannan abin da Allah ya jarrabe mu da shi na harkar Boko Haram. Amma duk wani ɗan Yobe, musamman cikakken ɗan Nguru wanda ya sha ruwan salo, in an ajiye shi a aji, in an yi jarraba dole sai ya ci na ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka mai girma gwamna yake a shekaru 9 da suka fice an kashe sama da ɗalibai 200 a jihar Yobe, wanda ya sa ɗalibai da yawa suke gujewa makaranta. A zamanin mai girma gwamna Burabura, zai gina makaranta yau, gobe Boko Haram za su rushe ta. Za a gina makaranta yau, gobe Boko Haram za su rushe ta. A zamanin mai girma gwamna, tun da ya zo bai huta ba, aikin gyara makaranta yake yi. Amma duk makarantar da aka gyara sai an rusa, in an gyara sai an rusa. Shine gwamna ya ce mu zaɓi guda ɗaya, ko mu yadda mu sallama wa masu rusa wannan, ko mu gaba ɗaya mu tare mu ceto harkar ilimi a jihar Yobe. Wanne muka zaɓa? Mu tare mu ceto ko mu bar musu?
A ceto, a ceto.
A harkar ilimin nan mun ga mutanen da suke kwana a gidan kara yau suna tuka motar da babu irinta. A harkar ilimin nan mun ga mutanen da ake cin ƙanzo a gidansu yau suna kyautar miliyoyi. A harkar ilimin nan mun ga mutanen da su ba kowa ba ne yau sun zama maɗaukaka, ba a Najeriya ba kawai, a Afirka. Saboda haka duk wani wanda yake ikirarin kishin Nguru yau ne zai nuna mana kishin Nguru. Mai girma gwamna ya saka mana naira miliyan 100, ya saka wa Gaidam naira miliyan 100, ya saka Potiskum naira miliyan 100, an saka wa Gashuwa naira miliyan 100. Amma kowa ya yi itifaki a gurin ne za a kawo naira miliyan 140, mu ba za mu tsaya naira miliyan 100 mu ba.
Insha Allah.
Kuma ni na yadda, saboda garin da akwai irin su Balarabe da bayarwa da ranka yi daɗe, Balarabe yana bayarwa da hannun dama, yana bayarwa da hannun hagu, yana watsawa. Kuma ba gaskiya ba ne, Allah baka nasara, ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa cewa wai sadaka ba ta kaɗan. Yanzu kamar alal misali, idan muka kira Balarabe, in ya ce ya babu abin da ya kasa naira miliyan 80, ai kaga ya kaɗan.
Gaskiya ne.
Idan muka kirawo Jinjira Abubakar, Jinjira Abubakar ba shine shugaban 'yan kasuwan gaba ɗaya, Allah ya je mana shi a Nguru. Alhaji Jinjira Abubakar, in baka zo da naira miliyan 70 ba, to in mun tashi a nan a za mu kai karanka gaban mai martaba. Yau ne ranar da za mu nuna wa gwamna cewa mu 'yan Nguru mu ne shugabannin kare harkar ilimi. Gwamna ya ba mu speaker, gwamna ya ba mu SSG, gwamna ba abin da bai ba mu ba. Mu me za mu mayar wa gwamna? Wallahi yau kunya za ta tabbata a kanmu, Allah ya kiyaye, in muka tashi a wannan wajen naira miliyan 100 ba ta taru ba. Amma naira miliyan 100 kin shiga uku, saboda Balaraba Jinja ya alƙawarin zai ƙarar da.
Sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah yake ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Ana kiran ku ku bawa ilimi kuma za ku yi rawa.